Allah sarki jama'a, daɗina da gobe saurin zuwa. Masu bibiyar labaranmu sun sha gani muna magana akan wannan tsinannen Bayahudan wanda ake kiransa da Ben Gvir. Wato wannan Bayahudan dai an san da cewa ya fi Netanyahu rashin mutunci, ya fi duk wani Bayahudan duniya rashin mutunci. A lokacin da yake kashe yara ƙanana a Gaza, har an taɓa ce masa ma, me yasa kuke kashe yara da kuma jarirai da matan da suke da ciki? Sai yake cewa idan ba mu kashe su ba, idan suka girma su za su kashe mu. Shi da bakin shi ya faɗi wannan haka. Duk wani sauƙi da za a kawo 'yan Gaza lokacin da suke kan kai farmakin su Gaza, shi yake ƙoƙarin hanawa. Shi ne wanda lokacin da ya ce a yanke wa fursunoni wanda aka kama sama da kusan mutum 100,000, wanda ƙasar mamaya ta kama sama da 100,000 ma wanda ta kama su a firsin, ya ce a yanke musu hukuncin kisa. Wanda ina ganin cewa ma an yanke musu da yawa, an kashe saura a ciki. Wato duk wani abu na rashin imani dai da ƙasar mamaya take yi, ba wanda gwaran Netanyahu yana ɗan sassautawa, amma shi firinkili yake fitowa, yake faɗan, yake fitowa a fili, baya tsoron kowa kuma baya tsoron maganganun mutane. To yau dai cikin ikon Allah ya fito yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa dole ne a bi musu hakkinsu da irin ɓannar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take yi musu da kuma irin kashe-kashen da take yi musu. Dole Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wani kadara da ƙasar Iran take da shi a duniya, dole ne a mallaka musu wajen rage raɗaɗin abin da ake yi musu. Saboda shi da kansu fa, shi da kanshi ya fito ya ce irin kisan da aka yi mana da asaran da aka yi da asaran dukiyoyi da aka yi mana ba za mu bari ba. Yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan lokacin fa Majalisar Ɗinkin Duniya ne suke ta magana akan su dakata, har ta kai ta kawo aka sa masa aka sa aka yanke hukuncin duk inda ya je a kama shi da shi Netanyahu. To gashi yau shi da kanshi yake faɗan cewa duk wata kadara da ƙasar Iran take da ita a duniya ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙwace ta mallaka musu saboda irin hare-haren da take kai musu, kuma sannan dole a ce Iran ta dakata in dai ba so ake a shafe su a doron duniya ba. Wai yau jama'a, Ben Gvir ne yake faɗan cewa idan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi magana ba, ƙasar Iran za ta shafe su a majalisa, za ta shafe su a doron duniya. Jama'a, kar ku manta fa, ƙasar mamaya fa da kuke tunani fa, duk inda kuka ƙasashen nan fa akwai makami da kafin ya zo ƙasar Iran fa akwai Iron Dome ɗin, ko kuma ce abubuwan kariya da zai kare makamin kafin ya ƙaraso. Duka wannan ƙasashen da kuke gani suna kare ƙasar Yahudi ne fa, ba fa suna kare kansu ba ne, suna kare ƙasar Yahudi ne kar makami ɗaya ya zo ya dira a Jamhuriyar Musulunci. Kama tun daga kan Jordan ɗin, ka zo ka shiga Iraki, ka zo ka shiga Iran, Syria ɗin, ka zo ka shiga dukkan ƙasashen nan, duk wani guda za ku ji an ce an kai hari, ba wai suna yunkurin kare kansu ba ne, a suna yunkurin kar a kai mata hari ne. Amma duk da wannan masifan matakan tsaron da wannan abubuwan fa, yau gashi suna cewa a yi magana a dakata, in ba haka ba za a share su a tsoron duniya, sannan kuma dole a hukunta Iran, sannan kuma dole a ƙwace kadarorinsa. A labaran da yake zuwa na mana ma, akwai wasu ƙasashe daga nan yankin Middle East wanda suna nan suna shirye-shiryen ƙwace kadarorin Iran su mallaka wa kansu. Mun san ba kan za su mallaka ba, amma dai ku ci gaba da addu'a, wallahi suna iban kashi. Suna iban kashi fiye da kuke tunani. Sannan kuma ana nan ana ta bugawa na daren nan ma ana tunanin ya fi kowane dare. Wato dai suna matsantawa kuma tana matsanta musu. Duk lokacin da suka matsanta kai hari, to fa su ma za a matsanta musu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.